Yake don haka Allah ta'ala ya ƙara albarka. Wannan daura da muka yi, abin da muka ji, ina roƙon Allah ya sa mu amfana da shi. Abin da muka sani, Allah ya sa mu amfana da shi. Abin da ba mu sani ba, Allah ya sa wannan daura ta zame mana mabuɗi na neman ilimi da kuma ƙara bunƙasa shi da ƙara yawaita shi. Don matuƙar kana raye, to kana da damar neman ilimi. To amma in mutum bai raye, nan ne kawai ilimi ya dakata masa. Amma kana raye kuma ilimi ka nema a nan, ka nema a can, ka ɗauna nan, ka ɗauna nan, to da haka ke haɗa ilimi. Matuƙar kai jumudi, a'a ni sai guri kaza, to na ke samun matsala. Sannan mun ji bayanai da dama cikin wannan littafi game da ɗabi'a da halaye da yadda ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya kasance, wanda matuƙar muka riƙe waɗannan, to za mu samu sauƙi cikin al'amura. Kakan samu matsala, ɗalibin ilimi bai kai inda ya kai ba, amma kuma sai ya zo yana fatawa, kuma fatawar da za ta sauyi, za ta jefa rayuwar al'umma da yawa cikin matsala. To na haka irin waɗannan abubuwa, bin abu tarayyur da kuma sanin ya ya kamata, da sanin halin malami, da sanin irin malamin da zaka ɗauka karatu a gunsa, da sanin irin yadda zaka yi mu'amala, da lokacin da zaka ba da fatawa, da irin fatawar da zaka bayar, duk waɗannan suna da tasiri ga rayuwa, kuma suna da tasiri ta inda kai kana iya inganta rayuwarka. Don fatawa ta illata, akwai fatawa da zaka wa kanka kai, kaga tana da sauƙi, kai ka wa kanka fatawa akan ga zaka yi sallah kaza ko zaka yi kaza. Akwai fatawar da zaka bayar wacce tana iya jefa rayuwar al'umma gaba ɗaya cikin hatsari. To kaga duk irin waɗannan suna buƙatar ilimi. Don haka abubuwa da suna da yawa. Malamin, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu Allah ya masa albarka. Ko da karatu wannan karatu, na fata Allah ya muku albarka. Allah ta'ala ya sa wannan karatu ya amfane ku, ya amfane mu, ya amfani al'umma gaba ɗaya. Kuma na fatan Allah ya yawaita mana irin su Malam Aminu, irin su Malam Abdurrahman da yake ba da gudunmawa. Shi ma ba ma macewa da Malam Abdurrahman, gudunmawar da yake bayarwa lailan wa naharan ta gurin rubuce-rubuce. Shi ma ga rubuce-rubuce, ga karantarwa, ga bayyanar da larabci. Allah ta'ala ya yi albarka gaba ɗaya. Duk waɗannan ayyuka Allah ya sa a cikin mizani, kuma Allah ya yi wa rayuwa albarka. Allah ya ba da tsawon rayuwa da za a ci moriyar wannan karatu. Ya nan zan tsaya, a yi haƙuri, kamar da na gaya muku ina da uzuri, amma saboda alƙawari da nawa Malam Aminu da kuma abin da nake so mutane su sani, to wanda yasa duk na takura sai da na zo. To ina fata Allah ta'ala ya karɓa mana wannan, ina fata Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa wurin gudanar da wannan. Yanzu za mu tafi gaba da ijaza ga waɗannan ɗalibai da suka yi hazaƙa. Ina fatan su ma kuma su yi koyi da Malam Aminu, kamar yadda ya tsaya ya koyar, to su ma su ci gaba da wannan dama su kai ga koyarwa. Wannan wadda Oke, ba. Oke, Abdulrahman, na'am. Ruwaya. Ijaza ta farko da za mu ba ta Malam Abdurrahman Aliyu. Malam Abdurrahman Aliyu ya karanta Qur'ani min awwalihi ila akhirih a gaban Malam Abdurrahman bi riwayati Susi, a gurin Malam Aminu, afwan, a gaban Malam Aminu Umar Bagarawa, bi riwayati Susi an Abi Amr al-Basri. To da haka Malam Abdurrahman Aliyu idza kana mawjudan falyatafaddal mashkura. Allah ya sanya albarka. Yawa. Wafaqakumullah, arakumullah, za su yi da uku, wasu lafiya. Tawfiq, wafaqakumullah. Allah ya albarka. Masha Allah, tabarakallah. Wafaqakumullah. Sai ɗalibi na biyu shine Sanusi. Sanusi Thani Dindin Mahe ko Shagari, wanda ke Shagari ta ce umum ko umumun wa khusus. Ya tsarki. Allah ya sanya albarka. Wafaqakumullah. Alhamdulillah. Ya suka da suka cika. Yawa, to Allah ya albarka. Yawa. To ina fatan kowane daga cikin ku shi ma Allah ya nuna mana ran da za mu ba shi tasa irin wannan. Allah ya sanya albarka, Allah ya albarka, Allah ya tawfiki, wala amin, wa faqakumullah. A zo da ci gaba, amin, a ci gaba, kar a tashi, a ci gaba, yawa, amin.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi na uba kuma kaka, Samahatu Sheikh Abdullahi Sani, Sani Abdullahi Sokoto. Muna fata Allah ya saka malam da alkhairi. Allah Ubangiji ya kara ma rayuwa albarka.